Saurare, barkamu da warhaka, Idris Bature ne ke sallama da ku daga nan Media Trust.
Ina da jama'a da sun kai mutum 12. Ni kuma a matsayina na ɗan Najeriya, ga sana'ata, ba na samun ci gaba, ana samun walwalar da zan ci da iyalina.
Wani bawan Allah kenan yake bayyana halin da yake ciki a daidai lokacin da iyalinsa suke jiran shi a gida, amma baya samun halin kai musu abincin da za su ci. Yaya aka yi 'yan Najeriya suka tsinci kansu a cikin irin wannan hali? Waɗanne hanyoyi za a bi don kawo ƙarshen wannan matsalar? Waɗannan da ma wasu tambayoyin shirin Najeriya a Yau na wannan rana zai yi ƙoƙarin amsawa. Bawan Allahn da na buɗe shirin da shi, wanda bai so a ambaci sunansa ba, ya kuma ce a da baya can sana'ar da yake yi na ba shi damar ciyar da iyalansa yadda ya kamata, ko da kuwa ba za su ci irin abincin da likitoci ke ba da shawarar a ci ba. Sai dai a wannan lokaci, halin da ƙasar ta tsinci kanta a ciki ya tilasta masa barin iyalan a ƙauye ya fito bariki don rufawa kansa da ma na iyalansa asiri. 'Yan Najeriya da dama dai suna cikin irin yanayin da wannan bawan Allah yake fama da shi.
Wallahi baya yiwuwa, tunda ka ga yanzu bana dama da zan ci abinci wadace ni. Yin kashe naira 2,000, 3,000, 4,000 a cikina ni ne kaɗai, ba ni kuma ina da ƙarƙashin iyalai suna hannun Allah, suna hannuna. Ina da jama'a da sun kai mutum 12. Ni kuma a matsayina na ɗan Najeriya, ga sana'ata, ba na samun ci gaba, ana samun walwalar da zan ci da iyalina.
A da so nawa kake cin abinci?
Da yin ci kamar sau uku.
A yanzu fa?
Sau biyu. Yanzu sai dai in ci sau ɗaya in haƙura in yi maleji. Kaga ai bai dace ba a matsayina na ɗan Najeriya kuma. Ka gani? Iya da kyau Allah ya sassauta mana.
Eh, so abun kamar haka ne, saboda mutane, ko da dai mutum ɗin zai samu abun da yake ci dai, za ka ga zai same shi ba irin kamar yadda yake da ba. Misali, it's not even affordable. Misali, ya samu abun da yake buƙata, misali isasshe, ko kuma the hike na prices da ake samu, shi ma yana affecting jama'a. Misali, da in you can manage 3,000 to ka ci abinci three square meal in a day. Amma yanzu misali you have to use like 5,000, 5 to 6,000. So haka dai abun yake gaskiya.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah. Don wannan lamari Allah ne ya kawo mu bayan shi, shi kuma shi zai kawo mana mafita. Amma duk bakin da Allah ya tsaga ai baya hana shi abin da zai ci. Sannan kuma wannan lamarin mu koma ga Allah dai mai ta neman taimako a gare shi, shi zai kawo mana mafita ya kuma kawo mana sauƙin lamari.
Amma kai kana samu ka ci abinci yadda kake so idan ka kwatanta da da?
To gaskiya ga yanzu ina godiya ga Allah ga duk halin da na tsinci kaina. Ina ci gwargwaro, alhamdulillah. Amma irin yadda nake tuna na baro mahaifiyata tana jira na, duk yadda na ɗauko abincin ina tuna ta fi ni buƙata, bana ma jin daɗin abin kamar yadda nake jin shi a da. Domin kuma wannan abun yanayi ne ya zo da haka. An yi lokacin da ba mahaifiyan tawa ba, 'yan uwa ma ina da daman taimakon su. Yanzu kuma yanayin ya canja fiye da da. To amma lokaci ne, Allah ya muna mafita ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Mai gida, yaya aka tsinci kai a Najeriya yanzu a duba da yanayin yadda ƙasa ta tsinci kanta? Shin kana samu ka ci abinci yadda ya kamata idan ka kwatanta da da?
Gaskiya ba kamar da ba.
Da so nawa kake cin abinci?
Insha Allahu ina ci kamar sau uku a rana. Kuma kowane lokacin in na zo na zauna zan iya cin abinci har na ƙoshi. Amma sakamakon tsadar da aka shiga yanzu, gaskiya ba haka ba ne.
A da ƙila kana samu ka ci shinkafa da wake, yanzu idan ka rasa me kake ci?
Gaskiya yanzu kawai dai sai dai a hankali. Wani lokacin ko dambu aka samu ko kunu ko koko hakan nan sai a yi maleji.
Wasu 'yan Najeriya kenan suke bayyana yadda suke samun abinci da ƙyar a wannan lokaci. Matsin tattalin arziki musamman a 'yan shekarun nan ya tilastawa da yawa daga cikin 'yan Najeriya shiga halin tsaka mai wuya. Masana harkar samar da abinci suna da muhimmiyar rawa da suke takawa wajen ganin abinci ya wadata a Najeriya. A cewar wasu daga cikinsu, Duk da tsare-tsare da manufofin da gwamnatoci suka samar don tabbatar da wadatar abinci, har yanzu 'yan Najeriya na fuskantar ƙalubale wurin samun abinci yadda ya kamata. Dr. Garba Sale malami ne a tsangayar kimiyyar noma ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria.
To, gaskiya dai a wannan ƙasa tamu tana da duk abubuwan da ake nema na ci gaban harkar noma in har ita gwamnati da kuma mutane za su mai da hankali akan wannan al'amari. Na farko dai, Allah ya hore mana ƙasar noma, domin duk inda ka duba a Najeriya ko me ka shuka zai iya fitowa. A Najeriya da ita da Brazil suna ɗaya daga cikin ƙasashen da a duniya Allah ya albarkace su, ko menene ka ɗauko ka shuka zai fito. So ya kamata a ce mun yi amfani da wannan dama domin mun ciyar da ƙasar mu gaba, musamman nan yankin namu na arewa. A misali yanzu idan ka ɗau Kano, a Kano muna da madatsun ruwa masu yawa. Idan da za a ce za mu yi amfani da wannan da madatsun ruwan ya kasance ana noman rani a ko da yaushe kuma ana noman damuna, to Kano kaɗai za ta iya riƙe Najeriya. So ni ina ganin harkar noma ɗan abun nan tallafi take buƙata na gwamnati da kuma masu hannu da shuni su shiga wannan harka ta noma da kiwo. Domin idan har za su shiga za a zuba kuɗi, to gaskiya za a ga ƙarshen wannan yunwa. Bai ma kamata dama a ce ma a nan Najeriya muna kukan abinci ba, har muna tunanin cewa sai an shigo da shi daga ƙasar waje.
To Dakta, me za mu iya cewa duk da bayyana ya Dakta, kamar yadda ka bayyana cewa a wannan harka wanda idan ya kama an ce idan aka sa abubuwan da suka kamata, kamar aka saka hannun jari sosai daga gurin gwamnati da kuma masu hannu da shuni suka sa hannun jari, za a samu abin da ake so, kusan a jiha ɗaya ma a nan arewacin Najeriya za ta iya ciyar da Najeriya gaba ɗaya.
Ita ma gwamnati akwai na?
To a ina ne matsalan yake duk da ana bayyana cewa ana samun riba daga wannan gurin, me yasa gwamnati ko kuma masu hannu da shuni ba sa iya sa kuɗinsu a wannan harkar noma don samarwa da ƙasan abinci?
To gaskiya dai akwai matsaloli masu tarin yawa. Na farko dai a zuba kuɗi ga masu hannu da shuni da akwai matsaloli na rashin amana da ya yawa a ƙasa. Idan mutum ya ɗauko kuɗinsa ya zuba a harkar noma, ƙoƙarin da ake yi su mutanen karkara su mai wawan kanawa. Ka zuba kuɗi a wawashe kuɗin, a ƙarshe baka samu komai ba. To kuma ita daga ɓangaren gwamnati akwai abubuwan da ya kamata a ce gwamnati tana tallafa wa mutane, tana saka tallafi a ciki. Misali taki. Takin nan ya kamata a ce an raba shi ya yawaita a ko'ina a ƙasar nan. Bayan haka, kamar misali yanzu kaga muna da kamfani na NAFCON da yana yin taki a Najeriya. Ya kamata a ce gwamnati ta dawo ta farfaɗo da wannan kamfani, ya zo ana raba takin nan. In dai har ana son mutane su koma noma, to kayan noman a sauƙaƙa su, in ta kama ma gwamnati ta ringa ba mutane kyauta zuwa wani ɗan lokaci, domin a tabbatar da wannan mutane sun koma noma, sun shuka, sun noma abin da za su ci. Domin noma abin da za a ci ba wani abu ne na tashin hankali ba a ƙasar nan. Sannan kuma akwai babban matsala ta rashin tsaro. Idan ka duba duk inda ake noma abinci a Najeriya, yawanci rigingimu ake yi. To ta yaya mutane za su je gona bayan suna jin tsoro, ba su da tsaron da za su je gona su yi noma? Wannan ma yana kashe noma. Babu ma yanda za a yi a yanda dai muke ciki nan Najeriya a ce wai an samu ci gaba a harkar noma, gaskiya ba zai yi. Na farko dai gwamnati ta samar da tsaro. Tsaron nan harkar gwamnati ce. Gwamnati ta san duk yadda za ta kawo tsaro a Najeriya. Na biyu, kayan noman nan ya kasance cewa an wadatar da su. Na uku, zamanantar da noman, ba wai a ci gaba da noma na iyaye da kakanni ba. Gwamnati ta zamanantar da noma, ta san yadda za a yi mutane su san yadda za su yi su noma abin da za su ci, wato a yi mechanized farming, noma wanda yake ana amfani da mashin ba wai ana amfani da hannu ba. Sannan kuma bayan haka, Noman rani, ya kamata duk jihar da suke da albarkatun noman da albarkatun da za su yi noman rani, ya kamata a ce suna yin wannan noman ranin. Ba za a dogara kawai a ce sai da damuna za a yi noma ba. Idan ka zo magana kiwo kuma, ya kamata a ce gwamnati ta kyautata wa makiyayu, an inganta su, an shuka ciyayi masu kyau wanda dabbobinmu za su ci su samu madara domin a samu abinci a ƙasa. Na biyu kuma akwai harka ta irin kaman a labi ko kuma burtali. Ya kamata gwamnati ta dawo da harkar burtalin nan, domin yawanci duk rigingimun nan da suke faruwa da manoma da makiyaya a burtali ne ake samu. Ana toshe hanya, makiyayi ya taho na shekara aru aru ya san nan hanyarsa ce, ya je ya dawo sai ya zo ya tara an toshe gurin, an yi noma, an yi kini, an yi waye. To su kuma dole su nemi hanya. To waɗannan abubuwan duk suna kawo matsala. To ya kamata harkar burtalin nan ma gwamnati ta shiga ta yi abin da za ta yi, ta tabbatar cewa makiyaya sun samu hanyar da za su kai shanunsu makiyaya, wurin shan ruwa, asibitoci, kasuwanni da sauran abin da ya kamata.
Yau wato dakta, wannan abin yana zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar nan zamu iya cewa ta tsinci kanta a wani mawuyacin hali, inda mutane da yawa sukan koka da cewa babu kuɗin da zai ishe su su sai abinci da sauransu. A waɗanne irin hanyoyi ne ya kamata mutane su ringa bi wajen tallafawa kansu, wajen nema wa kansu abin da za su samu su ci a gidajensu ba tare da sun fuskanci matsala sosai ba? Waɗanne hanyoyi, waɗanne irin shawarwari za ka ba mu mutane, musamman masu ƙaramin ƙarfi, da za su bi su ga cewa suna sama wa kansu abinci ko da a gidajensu ne ko kuma a unguwanninsu, ba sai sun jira gwamnati ko a waɗansu masu hannu da shuni ba?
Eh to dama gwamnati ai ba za ta ci da kowa ba. Dole kowa ya tashi ya nemi na kansa, ya tashi ka nemi sana'a yi, wannan shine. Amma ba kowa ne dole sai ya koma noma ba. Mutumin birni ina za ka ce tafi gona, ina ma gonar take, ina ma gonar take? Amma mutanen karkara su za su iya yin ƙoƙari su noma abin da za su ci. Kawai dai abin da zan ce mutane dai su dage, kawai su dage su nemi na kansu. To amma gaskiya wani lokacin dagiyar fa ba za ta yi ba. Dole gwamnati sai ta tallafa. A yanayin da ake na rashin tsaro, ina za ka je ka nemi wani abinci, ta yaya? Yanzu mutanen da suke Zamfara ko suke Naija ko Sokoto, ta ina mutum zai fita ya noma?
To amma dakta, ana ganin akwai inda ake ganin waɗanda za ka ga cewa a gidajensu sukan ɗan shuka irin su dankalin nan da sauransu a cikin buhu. Shi ba hanya ne da mutane za su taimaka wa kansu ba?
Eh, shine nake gaya maka, mutum nawa ne suke da gurin da za su shuka dankalin a gidajensu? Yanzu misali, ai mutane sun fi yawa a cikin maraya. Ina inda mutum zai shuka dankalin? Saboda haka ita gwamnati ce kamata ta taimaka wa na karkara. Na karkara in ya noma, a kawo shi gari, abinci ya wadata har mutumin gari ya samu ya siya. Shi mutumin gari dole sai dai leburanci ko ya je kasuwa, shine zai samu kuɗi. Amma mutumin karkara yana da wannan damar da zai iya noma, shi ma kuma a inda ake da tsaro. Inda babu tsaro, to ya zai mutum ya noma wani abu? Kawai magana ce ta yanzu, gaskiya magana ta Allah, gaskiya ni dai a ganina a wannan yanayi da muke ciki fa ba magana wani ci gaba ba. Tsakani da Allah, dole sai mun zauna an yi abubuwan nan.
Dakta, waɗanne hanyoyi ne gwamnati za su bi don su ga cewa sun dawo da martabar noma a ƙasar nan don ciyar da ƙasar gaba?
To na farko dai ni dai a ganina, a ra'ayina, babban abin da gwamnati ya kamata ta fara yi, ta samar da tsaro. Domin a da lokacin da ba mu san wannan rikice-rikicen ba a ƙasar nan, idan kaka ta yi, kowa ya san cewa abinci yana karyewa, a siye shi raba ba. To yanzu kuwa duk inda ake yin noman, misali inda suke yin noma sosai, in kai maganar Middle Belt, tsakiyar Najeriya, irin su Benue, Kaduna, sannan nan Northwest, irin arewa maso yamma, irin su Sokoto, Zamfara, sannan kai magana irin su North Central din su Niger, To duk waɗannan guraren yawancin manoman ba sa yin noman, ba sa yi, ba su isa su je gonar ba. To ta yaya za a samu? Saboda haka gwamnati ta kawo tsaro. Kawai wannan shine magana. Duk yanda gwamnatin Najeriya za ta yi ko kuɗinta zai ƙare, ya kamata ta ba wa mutane tsaro.
Dr. Garba Sale, malami a tsangayar kimiyyar noma ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria kenan. Idan kuna biye da mu a cikin shirin, nan gaba kaɗan za ku ji dabarun da masu fashin baƙi kan al'amuran yau da kullum za su bayar don magance wannan matsala. A dakace mu. Shirin Najeriya a Yau kuke sauraro daga nan Media Trust. Kuna iya sauraron shirin a duk lokacin da kuke so a shafin intanet na aminiya.ng ko ta trustradio.com.ng ko kuma ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Apple Podcast, Buzzsprout, Spotify ko kuma TuneIn Radio. Shirin Najeriya a Yau na wannan lokaci yana tattaunawa ne kan yadda 'yan Najeriya suke fuskantar ƙalubale wurin ciyar da kansu abinci yadda ya kamata. Ko yaya girman wannan matsala ta rashin wadatar abinci, kuma waɗanne dabaru ya kamata a runguma don samun mafita? Haruna Ibrahim Nasarawa mai fashe ne kan al'amuran yau da kullum, ga kuma abin da yake cewa kan wannan lamari.
Wannan wani yanayi ne wanda ya zo ma ƙasar, a iya cewa ta kowane ɓangare, duk da shike za a iya ganin farashin kayan yana ɗan sauka kaɗan, sai dai a matsalar da ake samu a kuɗin sayan shine ke wahala, saboda in ka lura mafi yawancin ƙarin janye tallafin man nan ya janyo yawancin masana'antu sun rage ma'aikata, sannan kuma wanda suke aikin kuɗin hayan da suke biya na sufuri yana janye mafi rinjayen abin da suke samu. Idan masu albashi ne, in kuma wanda ake biya yau da kullum ne, su ma in mutum ma ya samu kuɗin mashin ɗin da zai hau ya je gurin aikin ko mota shi ke janye mafi rinjayen kuɗin. Sannan kuma an ka lura akwai matsalar wutar lantarki wadda ita kanta ta shafi harkokin gudanarwa na masana'antu da sauransu. Su waɗannan su ne manya-manyan matsalolin da ake samu wanda ya haifar da mutane suka tsinci kansu a wannan yanayin. Ko da kuɗin mutum ya samu, zai ga kuɗin ba su da aukin da za su iya biya mai buƙatar shi da zai hidimar da zai iya ciyar da iyalansa a gidan shi. Kuma ballantana kuɗin suna wahalar samu. Yana daga cikin dalilan da in ka lura yanzu za ka ga mabarata sun ƙaru a dukkan majami'a ko masallacin da ka je, za ka ga mutane suna roƙo a taimaka musu da abin da za su ci.
To za mu iya cewa wannan matsala da 'yan Najeriya suka tsinci kansu a ciki, waɗanne irin tasiri yake da shi a musamman a mutanen da muka tsinci kanmu a ciki, musamman arewacin Najeriya?
Eh to, wato ita wannan matsala ce wadda za ka iya cewar ba arewa kaɗai ta shafa ba, sai dai na arewan ya fi na ko'ina zafi. Musamman ma a arewan idan ka lura za ka ga wahalar da ko tsananin kuncin da misali mutumin da ke Abuja yake, na Kaduna zai ga gara na Abuja, na Kaduna kuma wanda ke irin Katsina, Sokoto, shi kuma zai ga na Kaduna ya fi shi samun sauƙi. To a wannan wani abu ne wanda wajibi ne musamman gwamnoninmu na arewa su nemi hanyoyin da za su samar da abubuwan da za su tsayar musu da tattalin arzikinsu, musamman akan al'amuran da suka shafi wutar lantarkin nan, ya zama na tana jihohinmu na arewa suna da wuta tasu ta kansu, kamar yadda muka ga jihohin kudu sun ƙoƙarin samar ma kansu da mafita ta wannan ɓangaren, wanda ko ba komai hakan ya sa sun samu masana'antunsu sun zauna, kuma masu zuba jari saboda wutar sukan zo nan su buɗe kamfanoni, mutanen su samu abin yi. To dole mu ma jihohinmu na arewa ya kamata su mai da hankali a wannan ɓangaren. Sannan kuma yadda muke da ƙasar noman nan, su haɗa kai da gwamnatin tarayya duk yadda za a kawo ƙarshen matsalar tsaron nan, mutane su samu damar da za su shiga daji su yi noma domin su dogara da kawunansu.
A cikin bayanin da ka yi a baya kaɗan, ka bayyana cewa abin kusan gaba ɗaya ne a Najeriya, amma kuma a na arewa ya fi tsanani. Waɗanne dalilai ne ya sa na arewan ya fi tsanani?
Eh to, ai idan ka lura ko dama ana zaune lafiya, mutanen kudancin ƙasar nan ta kowane ɓangare sun fi mu cin moriyar tattalin arzikin ƙasar nan. Na farko, ko da a aiki ne na gwamnati, Za ka ga sun fi mu yawan waɗanda suke aiki a gwamnati. Sannan ka zo ɓangaren tattalin arziki, a ɓangaren kasuwanci da sauransu, za ka ga sun fi mu a hada-hada kasuwanci wanda aka fi samun alheri. Misali, in ka ɗauki irin jihohi kamar Lagos, Port Harcourt waɗanda suke da ruwa, za ka ga jiragen da ke kawo kayan da ake saya a saida a nan a gurinsu ake sarowa. To kaga hada-hadan mu da tasu ba ɗaya ba ce. So duk ta kowane ɓangare dama can suna gaba da mu. Abinda muka fi su kawai dama tun da duniya na kwance harka ce ta noma. To kuma ga noman namu yadda ya zo ya ƙare yanzu baya yiwuwa ta daɗi saboda halin da ake samun kai na masu garkuwa da mutanen nan.
To, kai maganan abin da muka fi su shine harka na noma. To, duk da noman da muke yi kuma har yanzu 'yan arewan sun fi kowa fuskantar irin wannan matsala na rashin abinci. Waɗansu da muka tattauna da su sun bayyana cewa yana musu wahala su iya cin abinci sau uku a rana, balantana kuma har su kai ma iyalansu a gida. Shin anya muna ɗaya daga cikin waɗanda muka dogara da harkar noma a Najeriya kuwa?
Eh, ai noman har yanzu muke da ƙasar noman. To amma kamar yadda na faɗi ma da farko, dole sai an ƙoƙarin cire matsalar tsaron nan da ta hana noman manoman samun cikakken 'yancin da za su yi amfani da arzikin da ya ba mu na ƙasar noman. Saboda kaga a jihohinmu na arewa akwai guraren da ba za su shigu ba saboda matsalar tsaro. Sannan akwai wuraren da sun gama harkar noman, amfanin gonan ya zo, waɗannan 'yan bindigan sun ƙona ko kuma su kama 'yan uwansu. Dole haka za a karyar da amfanin gonan a kai musu kuɗin ya zama kuɗin fansa da za su karɓi 'yan uwansu. Kaga waɗannan suna daga cikin matsalolin da muke fuskanta, wanda kuma in ka je a jihohin kudu nan za ka ga ba su da irin wannan matsalar da yawa kamar yadda mu muke da shi.
To idan har 'yan arewa suna son su fito da kansu daga cikin irin waɗannan matsaloli na rashin abinci, waɗanne hanyoyi kake ganin ya kamata a ce sun bi don su ga cewa sun cire kansu daga cikin wannan matsala?
Hanya ɗaya ce mu gaya ma kanmu gaskiya, mu zauna da junanmu mu fahimci gaskiya komai ɗacinta a gaya ma junanmu. Misali, idan ka ɗauki zamantakewa da iyayenmu suka yi a 80s, 70s, 80s, 90s, za ka ga da bambanci da irin zaman da muke a jihar jihohin arewa nan namu. In mun bi tarihi, a lokacin marigayi Sir Ahmadu Bello Sardauna sai da ya haɗa arewa nan tun daga Sokoto har Benue, muna tafiya da murya ɗaya ne, muna kallon kanmu 'yan uwan juna ne, a babu ƙyama ta ɓangaren ƙabilanci ko addini, wanda yanzu ba haka yake ba. To idan ba mun dawo da wancan tsarin na kallon junanmu a mutane ba, ba wai in kalle ka a matsayin kai Kirista ne ko kai musulmi ne ko kai Bahaushe ne ko kai waye ba, to babu ranar da za mu ci gaba in ba mu dawo da irin wancan zamantakewar wadda ta haɗa kan ya magabatanmu suka zauna lafiya da fahimtar juna, kowa ya gudanar da harkokinsa bisa ga irin fahimtarsa da abin da ya imani da shi, amma kuma bai hana su su zauna lafiya ba. Idan ba a dawo da wannan tsarin ba, duk waɗannan abubuwa ne waɗanda haka za mu yi ta shiga cikin waɗannan matsalolin.
To gwamnati ba ta da wani rawa na musamman da ya kamata ta taka musamman wurin dawo da martabar arewacin Najeriya wurin samarwa kanta abinci har ya kai ga cewa ma ƙila tana fitar da shi waɗansu sassan Najeriya, balantana kuma ƙila ta fitar da su wasu ƙasashen waje?
To ai idan ka lura gwamnatocin da muke da su a yanzu ko shugabannin da muke da su, za ka ga ba wai shugabanni ne waɗanda suke shugabantar mu ko wakiltar mu da zuciya ɗaya ko kuma da tunanin sun je ne su zama wakilanmu ba. Za ka ga sun je ne domin me za su samu. Tun daga kan 'yan majalisunmu har ya zuwa gwamnoninmu, za ka ga ta kansu suke, ba wai ta al'ummar da suka zaɓe su ba. Abinda kowa in ya shiga ofis yake a ƙoƙarin gani nawa zai samu, me zai tara ma kanshi da 'ya'yan shi, ba wai me zai yi wanda zai farfaɗo da tattalin arzikin wanda zai bar abin da za a daɗe ana tuna shi ba. To waɗannan su ne matsalolin da har ya zuwa yanzu zan iya cewa muke fama da shi, musamman a jihohinmu na arewa, wanda za ka ga cewar gwamna ko ɗan majalisa zai kwashi kuɗin al'umma ya zo yana raba wa mutane, a lokacin da kuma za ta ɓaci a kama shi, waɗannan mutanen su za su koma suna ganin ba a yi musu adalci ba.
Dan me za a kama shi? In ma ya fito, za ga har gagarumin biki suke shirya na murnar cewa ya fito. So kaga dole kuma duk waɗannan abubuwan suna da ruwa da tsaki akan halin matsi na talauci da wahala da aka jefa mutane, wanda kowa ya fito kawai yana neman ko ta wace hanya ya zai samu.
Haruna Ibrahim Nasarawa, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum kenan. To da haka muka zo ƙarshen shirin. Kada ku manta za ku iya sauraron Najeriya a Yau a duk lokacin da kuke so a shafin intanet na aminiya.ng ko ta trustradio.com.ng ko ta tashoshin FM a wasu garuruwa da biranen arewacin Najeriya. Don ɗaukar nauyin shirin ko talla, a tuntuɓe masu 08105573735. A madadin abokan aiki, Idris Bature ke sallama da ku daga nan Media Trust.